Gabansu. Duk wani bigire da ka sani sai an je an cefanar da
Ci gaba da lakcar Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale game da sauyin yanayi. Wannan shine juzu'i na uku.
Ba wani wanda za ka yaba ka ce wai wane yana yi, wane baya yi. Zalunci akan abin da ya shafi bi'a, wallahi gwamnatinmu Allah sai ya kama ta akan wannan. Manya-manyan rafuka da manya-manyan kududdufai da manya-manyan magudanan ruwa kawai za a zo a cike, a toshe, a rabar ko a siyar. Sannan kuma duk lokacin da ruwan sama ya sauka, to kuma sai ya tare wa mutane hanyoyi, ya rusa wa mutane gidaje. Ba ruwan hukumomi, tunda dama tsari ne in kayi za ka tafi, da ka tafi shikenan, duk Allah isan da za a yi maka, duk ma abin da zai faru sai ya je ya faru. Wanda wannan yana daga cikin dalilan da suke haifar mana da fayadanat, malalar ruwa da suyul, ambaliya da barkewar teku. Sannan mu da kanmu mu mutanen unguwa ce, mutum ya sai filoti ya gina gidansa, amma saboda tsabagen zalama da handama, kwatar da ruwa yake bi sai ya zo ya gina rela a wajen, sai ya tare ta, ko ya zo ya tara wani waje wanda magudanar ruwa ce sai ya zo ya, ko kuma mutane su zo yadda ka san dabbobi. Gashi kun zo kuna da masayi a karamakumullah inda kuke zuwa ku biya buƙatar ku, kuna da wurin da kuke wanke kwanukan ku, kuna amfani da ruwa, amma kowa yana ganin ƙyashin ya fidda kuɗin da tunda gwamnatin ta zama ba ta da zuciyar da za ta iya yi mana mu yi magudanar ruwan da unguwanninmu za su huta, sai ka ga shikenan. Sannan in ka zo unguwanninmu talakawa, ku zo ku ga yadda ake, shi yasa ake cewa masu karanta shari'a kamar masu karanta law. Duk wanda ya karanta law of tort zai ka ka'idoji na law of tort da wahala in za su iya ɗabbaƙuwa a nan inda muke rayuwa. Nuisance, trespass to land da trespass to person ɗin ma kullum yana faruwa a ko'ina. Haka nan wai saboda mu talakawa ne, sai mu ebo shara da datti, sai mu zo mu tara a kan titi, mu tara hanyar mutane, tunda dama akan samu talaka wani lokacin shi fa dan takare a yi gobara. Shi motar da ma mai hali yake hawa fa, shi in zai daina hawa wala dan ta je mage a naɗa ƙasa. Burinsa kawai shikenan, mai hawa mota ma ina ruwana da shi, kada Allah ya sa ya hau. Izo ya toshe hanya, ya zuba kwatar, ya ɗebo kwatar unguwarsa, kuma izo ya toshe kwatar kan titi. Ku duba ku ga yadda muke yi. To wannan abin shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke sabbaba sauyin yanayi, wanda kuma yana cutar da tattalin arzikinmu, yana cutar da rayuwarmu. Zuba shara a kwata. Sannan gini na ba gaira ba dalili da rashin tsari wajen gini. Idan kuka zo ka duba unguwanninmu, musamman unguwanninmu na talakawa, daidai da faɗin hanya ma da ya kamata a bari tsakanin tazara tsakanin gida da gida. Akwai unguwar da idan ka zo ka ja layi wanda ya kai rabin kilomita, kamar mita 500 kenan ko? To za ka iya tarar da ƙofar gida da ake shiga a fita, ƙofar gida a shiga a fita, ƙofar gida a shiga, za ka iya tarar da gidaje 300 a rabin kilomita. Wani gidan ma ya saka ƙofar ta kalli nan, wani ta kalli can, wani an sakaɗo da shi nan, an yi cunkoso duka an tare wurin. Ba wadatacciyar iska, babu yanayi, babu komai. Kuma dama in ma karɓo tsari na gini ne da waye, da ka je ka bi ta wajen wannan, ka bi ta wajen wannan, ma izinin ma sai ka iya zuwa ka karɓo. Wanda wannan ba gwamnati ce kaɗai take yi ba, mu kanmu muna yi. Da can ko mu masu shekaru irinmu 40 da ɗan wani abu, mun zo mun tarar da Jakara, har waƙa ake Jakara ta ɓarke. To yanzu yara ba su san Jakarar ba. Yanzu ka duba Jakara ta zama ɗan ƙaramin waje, kuma yanzu ruwan ƙaruwa ya ƙaruwan amfani da ruwan ƙaruwa ya, amma kuma magudanar ruwan ta sake raguwa. Bugu da ƙari, yawan sare bishiyoyi. Da ka je Ɗorayi, Ɗorayi ai bishiyoyin ɗorawa ne a wajen. Nan daga kabar FCE kwana FCE dazuzzuka ne, ga mangwarori. To duk ana sare bishiyoyin, wanda su kuma Da za ku samu malami na ƙwarai na kimiyya masanin irin wannan abin, idan ya gaya maka tasirin da duniya, tasirantuwar da duniya take saboda sare bishiyoyi da irin haɗarin da muke fuskanta saboda rashin dasa bishiyoyi, wala da sai ka ji tsoro, sai ka firgita. Sannan tsarin gine-gine, yanzu an zo tsari na tiles da tsari na tarazo da irin su marbles, wanda su kuma a ɗabi'ance idan zafin rana ya sauka ya taɓa su, to zafin yana ƙaruwa daga asalin yadda yake, wanda a da babu. Sannan kuma idan da ruwa in ya sauka zai iya penetrating ya shiga ƙasa, to yanzu kuma kawai sai dai ya dake su ya nemi inda zai yi. Yanayin rufi da muke yi da irin rufin da yanzu muka dawo muna yi shi ma, yawanci ba a samun bincike mai zurfi idan sabon tsari na gini ya shigo, wanda za a samu haɗin gwiwa tsakanin gwamnatoci da kuma hukumomin bincike masu zaman kansu da jami'o'i ɓangarorin da abin ya shafa da kuma dattawa da malamai akan shin abu kaza idan aka yi shi ya dace ko bai dace ba. Sai kawai mu yi gaban kanmu, kowa shi yake tsara yadda zai yi. Akwai mutum ɗaya da zai yi abin da zai iya cutar da miliyoyin mutane, kuma in dai yana da halin da zai yi kawai sai ya yi, ba ruwansa. Ko ka san hatta tsarin unguwa, wani gida da bene, wani ba bene, akwai ƙa'ida ta addinin Musulunci da yadda addinin Musulunci ya tanada. Imamul Bukhari a cikin Sahih Bukhari, kitabu Ishratun Nisa, babi ya buɗe akan babin da yake magana akan miji ya gina turakarsa a sama, matansa suna ƙasa. Ya kawo hadisin Umar na ƙissar sakin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, da yadda ya je ya tarar da kafin ya je inda manzo Allah yake sai da ya taka matattakala. Wai wannan ma sai an koya maka yadda za tsarin inda gidanka zai fuskanta ma. Shari'a tana ta cewa wa auhayna ila Musa wa akhihi Haruna an tabawwa li qaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qibla. Addinin Musulunci yana da cewa yana da tsari da yadda ya da tsari inda zaka shiga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka shiga ɓangaren gonar da ɓangaren yadda gwamnati take iya control akan abin da mutane suke yi da yadda ake lura da maslaha. Manzo Allah ya zo ya tarar da ana yin breeding, irin cross breeding ɗin da ake yi wa menene ake cewa pollination da ake wa dabino, kilili, a ɗauko wani dabinon a sa a jikin wani. Manzo Allah ya ce wannan zai cutar da wannan, a daina. Aka daina. Shekara ta zagayo sai ya zama product ɗin da ake samu ya ragu. Kuma manzo Allah da yake yana lura sosai bayan wahayin da Allah yake masa, kuma kamilin mutum ne. Manzo Allah sallama current mutum ne, baya barin haka kawai komai ya zo ya wuce. Da kansa ya gano cewa an ɗan samu ƙarancin agricultural product, kuma sai ya tambaya, tunda shi manzo Allah ba manomi ba ne, da haka yana da buƙatar ya gwada maka cewa duk matsayinka abin da ba field ɗinka ba ne ka tambaya. Sai tambaya aka ce, ai ya Rasulullah, dalili saboda ka hana ayi kaza ayi kaza, masana sai suka yi aikin su. To manzo Allah ya yi amfani da experience ne da kuma tausayin da yake da shi. Sai ya ga tausayin yana nan, ba wai kuskure manzo Allah sama ba, daidai ne. To amma maslahar al'umma ta fi maslahar dabino. To a nan law of preference sai ya zo, me yafi kamata a yi in irtikabu akhaffu dararain. Sai a ga gwanda dabinon ya takura mutane, dama shi dabino ba dan mutane aka yi shi ba ne. Sai manzo Allah ce, kai, antum alamu bi umuri dunyakum, ku ci gaba da yi, babu laifi. Saboda gurɓacewar yanayi da nuisance aka hana kakka zo inda mutane suke magudanar ruwa ka zo ka yi najasa a wajen, saboda akwai wanda za su sha ruwan. Kuma inda mutane suke hutawa su sha iska, inda oxygen take da yawa ƙarƙashin bishiya, aka hana ka zo ka yi najasa a wurin. Har aka ce wuri ne ma da tsinuwa take, in aka yi tsinuwa tana ci. Da yawan daɓe da siminti, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin sabubba da sauransu. Abubuwan suna da yawa, amma dole mu yi wuri mu tsaya. Abin da nake cewa shine, wannan shine abu na bakwai wanda zan shiga yanzu insha Allah, na ƙarshe. Kafin mu kai zuwa ga wannan na ƙarshen, idan muka lura da waɗannan abubuwan za mu ga Mu 'yan adam mu ne muke samar da su. Kuma dama Allah ya rubuta a cikin ƙaddararsa cewa in dai aka yi kaza to kaza ne zai faru. Kuma babu yadda za a yi sunnar Ubangiji subhanahu wata'ala ta canja. Abu na ƙarshe na bakwai shine a hanyoyin da za mu bi wajen gujewa irin wannan implication ɗin, wannan matsalolin da suke faruwa sakamakon climate change ko canjin yanayi. Na farko dai, a matsayinmu na musulmai, dole ne mu yi imani da Allah, mu tabbatar da cewa babu wani abu da yake faruwa face da izinin Allah. Kuma babu wani ɗan adam da zai zo duniya face Allah ya rubuta masa arzikinsa da dukkan abin da zai gudana game da shi a duniya. Allah ce: "Qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada, dhalika rabbul alamin, waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha." Duk wani aqwat jam'u qut, duk wani abu da zai fito a ƙarƙashin ƙasa, ko da sauyin yanayi ko ba sauyin yanayi, Allah ya ƙaddara zai fito. Abinda kuma Allah bai yi bajet da shi ba, to zai samar da dalilin da zai hana abin samuwa. To wajibi ne mu sani cewa Allah ya ba wa mutum baiwa da ƙudura da iko da zai iya rinjayar ɗabi'a, nature. Abinda a falsafance ko a kimiyyance ake cewa ƙaharut ɗabi'a. Kuma Allah ya ba ɗan adam dama ya iya juyar da yanayi zuwa ga yadda yake so, shine taskhir quwwat ɗabi'a. To amma ƙaharut ɗabi'a da taskhir quwwat ɗabi'a suna hidimta wa ɗan adam ne a matsayinsa na dabba da Allah ya halicce shi ya ci ya sha. Da haka shi yasa ɗan adam a ƙasa yake tafiya, amma yanzu an yi jirgin saman da zai keta hazo kuma ba zai faɗo ba. Ɗan adam zai hau kumbo ya tafi can wani waje da ya gano duniyar kaza ce. Sannan yanzu maganar ruwan sama da ake yi, idan ma yanayin ya sa ruwa bai sauka ba, yanzu ana iya yin artificial, a tashi hadarin da asalin fomular ruwa kuma a rabe shi da nakiya a saukar da adadin gangar ruwan da ake so a saukar. Idan kana nan, Allah ya kaddara cewa yanayin abincin da yake nan yankin da yanayin speshi na dabbobin da suke wannan yankin, yanayin jinsi ko nau'in dabbobi da yanayin weather da kuke rayuwa a wajen, ya sa in za a haifi sa, to ga irin san da za a haifa. In za a haifi akuya, ga irin akuyar da za a haifa. In za a haifi doki, ga irin dokin da za a haifa. Amma yanzu kana nan Kano sai a haifan maka doki ɗan Argentina, ko ba haka ba ne ba? To amma haihuwar doki ɗan Argentina shi zai shigar da kai aljanna? Kaga dai ana hidimta maka ne a matsayinka na ɗan adam da zaka gwangwaje. Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna. At-tamattu wal akal ɗan adam yana yi kuma yana da buƙatarsa, dabba ma tana yi kuma tana da buƙatarsa. Amma matsalar shine abin da zai yi tasiri akan tauhidin. Kuma manzala sama ya faɗa kamar da ke cikin Sunan al-Baihaqi, isnadi ne wanda bi majmu'u turqihi, isnadi ne wanda yake qabilun ko fi darajatul qabul insha Allah. Manzala sama yake cewa inna ruhal qudsi nafatha fi ru'i, kaka ce fi rau'i, fi ru'i, mala'ika Jibril ya hura a cikin zuciyata cewa annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha, ba wani mutum da zai mutu sai ya gama tattara arzikinsa gaba ɗaya. Mazala ce fattaqullaha wa ajmilu fi talab, ku dai ku ji tsoron Allah, ku kyautata neman, a ci gaba da noma, a ci gaba da shuka. Ruwan sama yayi jinkiri, bai yi jinkiri ba, in an samu matsala a gona a yi ƙoƙari a yi tunanin ina kuma za a fuskanta. Wannan abu na farko kenan. Idan muna da kyakkyawar aƙidar cewa ba wani abu da zai faru sai daga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai abu na biyu, mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen faɗaɗa bincikenmu da kuma kasa kunnenmu, mu yi amfani da baiwar da Allah ya bamu. Wanda ya iya turanci ƙwarai da gaske, kai ya taƙaita a iya abin da yake karantawa a makaranta ko iya aikin da yake yi, ya dinga faɗaɗawa wajen sanin abubuwan da suka shafi rayuwarsa. Wanda yake jin larabci akwai su da larabci, wanda ba shi da ƙarfin turanci da larabcin da zai iya fahimta, ya nemi masana su dinga gaya masa.
Akwai wata rana da wani bawan Allah ya burge ni cikin manya-manyan malamanmu da muke da su. Manya-manyan malamanmu wanda na faɗi sunansa, kowa ya san shi. Sai wani abu ya haɗa mu da shi a Abuja. Sai ce min, "Kai yaro, zo." Na ce, "To baba." Na zo, ya zaunar da ni, ce, "So nake kai min bayani, ina ji ana yawan cewa Da'ish, Da'ish, wai me Da'ish ɗin nan take nufi ne?" Na tsaya ne masa bayani gwargwadon yadda na sani. Ce, "Ka san me yasa na tambaye ka?" Yace, a ce saboda ni ina fagen da'awa, ina yawan jin ana faɗar abu, bai kamata a ce na jahilce shi ba. Kuma larabcin da ake yin bayani larabci ne irin na zamani, ba irin namu na karanta littattafan fiqh ba. To shi yasa kai ina sa ran ko ka sani nake so ka yi min bayani, tunda wannan wani abu ne ba a cikin littafin fiqh zan gan shi in gane ba. To sai zama ni ya koyar, ba wai ni na gaya masa. Wallahi sai na ga to ashe mu muna rayuwa a cikin wani irin yanayi na jin cewa wai ba za ka iya zuwa a matsayinka na malami ka saurari wani malami ɗan uwanka ko wanda ya fi ka, ka koyi wani abu da ya kamata ka koya ba. To ba malami kaɗai ba, kowane ɗan adam yana da kyau ya dinga mai da hankali, yana sanin abin da ya kamata ya sani. A ƙarƙashin nan kuma, irin saƙon da masallacin nan yake isarwa na samun hurriya wajen zaɓar matashiyar da za a tattauna. Aspect na rayuwa suna da yawa. Akwai social aspect, akwai economic aspect, akwai political aspect, akwai religious aspect. Kuma addini yana shiga komai, socio-religious, religio-political, waye du. To sai a dinga tsitsirmawa. In kuka lura yanzu, misali, ka ɗauki cikin garin Kano, Kano Metro, idan ka ɗauki content da muke da shi na media na musulunci, ba dai statistic aka yi wanda yake a hukumance ba, amma a duk satin duniya ba ma ƙasa da samun content 1000 na media, recorded audio da video da kuma wanda aka rubuta, iya na addini kawai. To a content 1000 ɗin nan, da za ka zo kai M&E, monitoring and evaluation, kaga irin yanayin mutanen da ya passing through, mutanen da suka saurara. To a media akwai abin da ake kira feedback, akwai abin da ake kira reaction. To ka tattara tsakanin reaction ɗin da abin da ka samu na feedback, ka ga tasirantuwan mutane da wannan content ɗin na addini, za ka ga bai yi daidai da ƙarfi da ƙoƙarin da aka yi wajen yin content ɗin ba. Ni based on my bincike, gwargwadon bincike na, ina ga dalili shine duka kewayawa muke a waje ɗaya. Duk wanda zai aure sai ya zo ya kira da Allah, malam, ka zo kai mana lacca akan me ko ma me kai. Wai shi bai san ma yana da matsala ba. To ni yanzu na nake ta fama da abin da zan biya wa yara kuɗin makaranta, abin da zan biya kuɗin haya, abin da zan biya kuɗin ko zan sai man mota, abin da zan sai wa iyalai na abinci, kuma ni zan zauna in yi nazarin taka matsalar kuma in nemo maka mafita. Shi yasa to da ka gayyace ni kawai ka ce min in zo in yi lecture, kawai in zo in ce to amma dai mun saba magana akan san annabi, bari in yi akan. To shi ma san annabi ba da methodology na tsarin ilimi ba. A mun saba magana akan illar bid'a, sai zo in yi illar bid'a. Kuma har yanzu da laccar taka irin wannan ta illar bid'a, baka samu wani mutum ɗaya da yake bid'a ya daina ba. Ba ma ka yi ƙoƙari ka tsara wanda baya yi bai faɗa ba. Za ka iya a biki ne ka yi magana akan illar bid'a, ana tashi daga bikin a ci gaba da yin wata bid'ar ma. Sai kaga kamar muna ta kewaya ne. In za mu yi magana akan illar bid'a, mu ga wani ɓangare take tocin na rayuwarmu. Kuma idan mun yi ya yi tasiri, in bai tasiri to kila usulubin ne bai daidai ba, sai mu canja usulubin. Muna da buƙatar wa'azuzzuka akan aƙida. Har yanzu ba aƙida bata ishe mu ba. Ku ga dai irin ƙoƙarin da malamai suke, amma duk shekara sai kaga abin da kamar ka mutu saboda baƙin ciki. Masallatanmu na Ahlus Sunna, wallahi da shekara 30 baya in ka tafi masallatan 'yan izala ko masallatan Ahlus Sunna, yadda ka san kana rayuwa a tsakankanin sahabbai, kuma watakila za ka tattara su, har malamin nasu ba wanda ya haddace Qur'ani, har malamin nasu ba wanda yake da Sahihul Bukhari, amma suna da ƙarfin imani. Wa'azi ɗaya za a yi na izala, amma a shekara nawa ana cewa tunda aka yi wa'azin Maru, sanda aka yi wa'azin kaza, malam wane ya ce kaza. To yanzu kama tuna abin da limamin ku ya a huɗubar da ta huce, wataƙila da doguwar muzakkira ya zo i karanta muku ita, ya sauke muku ita, ya gama. Shi kansa ma ya ma manta abubuwan da ya faɗa ɗin gaba ɗaya. To muna da buƙatar sake reforming ɗin review na tsarin gabatar da laccocinmu. Akwai topics topics da muke da matuƙar ƙishirwa da buƙata.
Tabbas, kamar yanzu topic irin wannan, ni na sani akwai wanda kawai ji na yi, shi ba wannan ne a gabansa ba. Shi da ma dai 'yan matsalolin da suke faruwa zuwa ne wani daga cikin mutane raddi, to da zai samu nutsuwa, hankalinsa i kwanta. A shi ma raddin akan iya buƙatuwa zuwa gare shi, amma ba shi ne mihiwar na da'awa ba, shi sai inda buƙata. Kuma aka samu wanda za su yi, ba dole kowa sai ya yi ba, ba an ce mutum mai raddi yana kan kuskure ba ne ba. To amma dole haka za a haƙura. Wani yanzu in an yi magana akan climate change bai gane ba. To next in an zo an ɗauka akan wani abu da yake da alaƙa da lafiya ko wani abu da yake da alaƙa da tattalin arziki. Yanzu ana ta magana akan tax reform bill ɗin nan. Abajadiyat ABC na abin da shafi tattalin arziki akwai waɗanda sun kai wayewar da kuma ba su sani ba. Kuma muna da ta cewa wata rana na taɓa saurara wata lecture ta Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid da ya akan asarul ilm fi takhasus, asarud din fi takhasusat ilmiya, da ya ɗauko field professions da muke da su, ya nuna irin buƙatuwar presence na addini a cikin abin. Ya fara tun daga abin da ya shafi ilimai na lafiya da ɓangarorinsu, har da abin da ya shafi pharmacist, ya taho ɓangaren abin da ya shafi kimiyya, science, sannan ya taho abin da ya shafi harkar fasaha, engineering da technology, ya biyo ya zo ɓangaren abin da ya shafi abin nan social sciences da business management. Ko ina in ya shigo da ya buɗe ƙofar sai kaga kai, inna lillahi, mu al'ummar mu duk kaman ma bata san da wannan. Yanzu architecture gani yake shi kawai harkarsa yake yi, ba ruwan sa da shafi addini. Sai lokacin da aka zo aka bashi wani project zai gina wani estate, aka ce to akwai ɓangaren coci, akwai ɓangaren shrine, akwai ɓangaren masallaci, duka a haɗu a yi shi a waje ɗaya. Misali a wani waje ne na gwamnati wacce take da kowa da kowa. Sai kuma zai fara, to yanzu niyya za a yi kenan, na iya gina coci ko ba ko wani mai sa ransa ko tambaya ma ba zai ji me matsayar addini ba. To ya zama wajibi daga cikin hanyoyin kare kanmu shine mu dinga sanin matsalolin. A sanin matsalolin ne za a gaya mana hanyoyin da za mu bi wajen kare kanmu. Abu na uku shine
To in uwa masu kallo, Allah muku rahama domin jin ƙarashin wannan lakca juzu'i na huɗu, wanda shine juzu'i na ƙarshe inda malam ya tsaya akan abu na ukun nan. Ku garzaya comment section ko description, za ku samu link, ku danna ku ci gaba da saurarar wannan lakca mai cike da tarin ilimi da amfanarwa da wayar da kai, musamman ga mu 'yan Najeriya waɗanda shugabanninmu suke mana abin da suka ga dama saboda ƙarancin wayewanmu akan abubuwa da dama da rashin mai da hankalinmu akan abin da ya kamata, sai raye-raye a TikTok da iya shege da abubuwa na tambele da shashanci. Matan mu na yi, maza mu na bi, kaga mutum mai mutunci ya ɓata lokacinsa wajen bibiyar irin waɗannan abubuwan. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.